To a wannan gabar malamai suna fitar da wasu fikihu guda uku wanda suka shafi zamantakewa da musulmi 'yan uwanmu, wanda yana da kyau mu tsaya mu tsam da rai mu fahimci waɗannan abubuwan, domin rashin kula da waɗannan abubuwan da rashin kai hankali zuwa gare su ya sa muna yanke wa da yawa daga cikin al'ummarmu hukunci ba tare da yi musu uzuri ba. Yanzu kun ga na farko, Annabi Muhammadu bai gaggawa ba wajen yanke hukunci akan Hatib, wanda idan ka ɗauki wannan matsalar ta saurin yanke hukunci akan mutane yau yana daga cikin abin da ya sa da yawa muke afkawa junanmu akan abin da bai kamata mu afkawa junanmu ba. Haka ne ko ba haka ba, alaramma? Annabi ya ce duk da wannan abin da Hatib ya yi, ku bar shi ya yi jawabi. Abu na biyu, Annabi ya yi wa Hatib ibn Abi Balta'a uzuri da ya karanta abin da ya faru da shi ya sa wannan abin ya kasance. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce gaskiya ya faɗa muku, an karɓi uzurin shi. Yau an waye gari mutum zai yi abin da ba daidai ba, ya zo ya karanta duk uzurin duniya, a ce ƙarya kake, munafikin Allah, ba mu yadda ba. Duk yadda za a yi ba za a yadda da uzurinsa ba. To wannan yana daga cikin masifa. Allah ya jarrabe mu da wannan ɗabi'a na rashin karɓar uzuri daga 'yan uwanmu. Abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya gabatar da wata hasana da Hatib ya yi wanda ta danne sayyi'ar da ya aikata yanzu. Haka ne ko ba haka ba? Wanda malamai suke cewa taqdimul hasanati ala sayyi'ati. Dama waɗannan halaye guda uku ana buƙatar musulmi da su. Na farko, al'udhru an badirati, yi wa mutum uzuri da gaggawa. Kar ka yadda daga mutum ya yi abu ka yanke mar hukunci, kamar uzuri a karan farko. Abu na biyu, taqdimu hasanatihi ala sayyi'atihi, gabatar da munanansa akan abin da ya wanda yake ba daidai ba. Kafin Hatib yayi wannan, ya je yaƙin Badar, ya yi sallah, an yi azumi da shi, an yi zakka, an yi kaza, duk wani aikin musulunci da Hatib aka yi. Yau sai aka samu kuskure guda ɗaya, kuma ya faɗi dalilin da ya sa wannan kuskuren ya faru. Don Allah ya dace a kafirta Hatib akan wannan? Da haka manzon Allah ya ce a'a, Hatib bai kafirta ba, ku yi masa uzuri. Sannan Annabi ya marmaza ya ɗauko wani abinsa mai kyau ya ɗora akan wannan mummunan da ya aikata. Ya ce domin Hatib ya halarci yaƙin Badr, kuma Allah ya kalli mutanen Badr, domin ita la'alla fa in ta zo daga gurin Allah ko Annabi Muhammadu, to fa tana fa'idantar da tabbas ne. Kar ku ji Annabi ya ce la'alla Allah hattala ala ahli Badrin, ku ɗauka cewa littaraji ne. A'a, lil ithbati ne. Annabi tun da ya faɗa magana ta tabbata. Nabiyyun bi ghairil wahyi la yatasarraf, baya magana ta harbati irin yadda ni da kai muke yi. In magana ta fito daga bakinsa ko da wasa ne, to gaskiya ce.